Waɗanda suke magana su waye suka fi shi lafiya? Duk waɗanda kake ganin su waɗannan da ke ta wannan maganar da ta arewa, su waye su waye su lafiya gare su? Malam Umar Musa bai da lafiya, ana kamfen ma wani lokacin sai a yanke, sai an je an diba shi sannan, amma cikin shekara 2 ya yi abin da irin su waɗannan mutanen shekara 10 ma suna mulki ba za su iya yin shi ba. Lafiya ta Allah ce, wanda ke sukan mutum akan lafiya ya san da wa yake. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sabo Musa Hassan Katsina, SSA Restoration, Katsina State Government. Sako na zaɓe ya zo wanda za a yi na shugaban ƙasa nan da kwanuka 4. Abinda nake roƙon al'umma su fito su zaɓi Bola Ahmed Tinubu, kasancewarsa mutum da yake da basira wurin mulki, wurin gudanar da mulki, da kuma yadda yake ƙaunar mu arewa, da kuma alƙawula da ya ɗauka mana mu arewa, waɗannan ayyuka da ya ƙudurin zai aiwatar mana. To in dai Allah ya ƙaddara ya zama shugaban ƙasa muka samu waɗannan abubuwa ɗin, babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Kuma gashi Muslim Muslim ticket, wanda abu ne wanda ya kamata mu ji daɗi waɗannan abubuwa da ya yi. Kuma kusa da shi duka mutanenmu ne na arewa, musamman ni da na zo daga Katsina, wa ƙarraban shi hatta wazirin shi ɗan Katsina ne, Ibrahim Masari. Sannan cikin gwamnoni da ke kusa da shi na ƙud da ƙud na amana, gwamna na yana ciki, Malam Aminu Bello Masari, wanda yake baya da wani kamar shi a sanad, a Malam Abu Ibrahim, duka tare da shi suke. To kuma yanzu haka akwai kwamishinan ruwa da muhalli na jihar Lagos, ɗan Katsina ne, ƙaramar hukumar Mai'adua, AK Canji. To waɗannan abubuwan ya daɗe yana gwada mana ƙauna arewa. Tun sanda ya gwamna har zuwa yau ba a taɓa gwamnati a Lagos ba sai ya ba da sharaɗin cewa a sanya ɗan arewa cikin 'yan majalisar zartarwa ta Lagos. To ni ina ga in dai muka zaɓe shi ya mai da Najeriya yadda ya mai da Lagos, to mu mun gode mashi ƙwarai da gaske, kuma jama'a za mu gode muku. Kuma zai samu ma Najeriya mafita, ba wannan dogaron da aka yi akan mai ba. Domin lokacinsa yana gwamna ya samu sa'insa da shugaban Najeriya na lokacin Obasanjo, ya dakatar mashi da kuɗin ƙananan hukumomi da ake badawa, amma ya ɗauki nauyin ta ya ci gaba da gudanar da ƙananan hukumomi da jihar Lagos bai taɓa tsaya ba sai da Malam Umar Musa ya zo, Allah ya ji kanshi da rahama, ya baida mashi da waɗannan kuɗaɗe. Sa'ilin nan ya zo ya iske kuɗaɗen shiga da jihar Lagos ke samu bai wuce naira miliyan 600 ba. Yanzu jihar Lagos a biliyoyin da take samu ya wuce tunani, sama da biliyan 600. Saboda haka waɗannan abubuwan yana da basira ƙwarai da gaske da kuma tunani na hanyar ƙirƙirowa inda yake mulki mafita. So in yanda ya samar ma Lagos mafita, mutumin da zai iya cike teku ya yi gine-gine a bisanta, kai ka san mutum ne mai basira ƙwarai da gaske. Waɗanda suke magana su waye suka fi shi lafiya? Duk waɗanda kake ganin su waɗannan da ke ta wannan maganar da ta arewa, su waye su waye su lafiya gare su? Malam Umar Musa bai da lafiya, ana kamfen ma wani lokacin sai a yanke, sai an je an diba shi sannan, amma cikin shekara 2 ya yi abin da irin su waɗannan mutanen shekara 10 ma suna mulki ba za su iya yin shi ba. Lafiya ta Allah ce, wanda ke sukan mutum akan lafiya ya san da wa yake, Allah kuma shi ke ba da lafiya. Mutumin da yau shekara shi guda ba ran da yake hutawa, ya je wannan jiha, ya je wannan karamar hukuma, ya je wannan ƙasa, wannan barar lafiya ne zai wannan abin? Tun da aka fara yaƙin neman zaɓe ya tsaya, ba gashi na yana yi ba. Irin wahalar da yake sha waɗannan abubuwan duka mara lafiya ne zai? Wanda yake sukan Tinubu akan rashin lafiya bai da abun sukan shi ne kenan. Tinubu ya cancanta, lafiya kuma ta Allah ce, kuma Allah zai ƙara mashi ita, zai riƙe mutanen Najeriya da adalci. Dr. Dikko Umar Radda shi ne zaɓi, domin yana da bambanci da sauran 'yan takara. Shi kaɗai ne ya zo ya faɗi abin da zai a sassa na gwamnati idan ya zama gwamnan jihar Katsina, domin ya faɗi abin da zai ilimi, lafiya, hanya da duk makamantansu. Har zuwa yau ba ɗan takarar da ya ce in an zaɓe shi zai yi kaza, saboda ilimin ba ɗaya ba ne. Mutumin da ke da digiri 4 a kan shi, ga ilimin addini, har yanzu yana zuwa makarantar addini yana koyon ilimin addini, ga tawakkali. Ya ce in dai zai zama wannan gwamna, Allah ba zai kama hannunsa ba ya taimaki al'umma ya yi abin da yake daidai, to Allah ya ba wanda zai shi bai buƙata. So wannan tawakkalin ba ƙaramin abu ba ne. Mutum irin wannan a wannan lokaci to ba abun wasa ba ne. Amma mutumin da ya jagorance mu muka tafi yaƙin neman zaɓe, mazaɓin kansila 361, ko ina da muka je, har inda bandir suke, ga mu ga su muna kallo, ya ce sai an shiga. A leader ne wannan, ku zaɓe shi al'umma jihar Katsina.
Za ku tabbatar da cewa an yi gwamna wanda ya cancanta, wanda ya dace a lokacin da ya kamata.